Babban labari, me ke shirin faruwa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar? A ranar yau aka ga ma'aikatar ministan cikin gidan ƙasar Nijar ta miƙa sunayen jihohi guda 19 ga Majalisar Ceton Ƙasa a yau ranar Talata 12 ga watan Mai na shekarar 2026. Wannan labarin ya yi matuƙar ɗaukar hankalin al'ummar ƙasar Nijar, inda tuni a kafafen sada zumunta labarin da yake trending kuma ake tattaunawa a cikin wannan labarin. Wasu na ganin cewa wannan mataki ne mai kyau da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka wanda zai samar ma gwamnatin kuɗaɗen shiga. Wasu kuma na ganin cewa wani tsari ne wanda zai iya kawo cikas dangane da tattalin arzikin ƙasar Nijar. Yanzu sai ku gyara zama domin mu karanto muku sunayen jihohi guda 19 wanda aka ayyana a matsayin jihohi, wanda a nan gaba idan har aka bincika, aka diba, aka sa hannu, za a ayyana su a matsayin sabbin jihohin ƙasar Nijar. Al'amarin da ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar shine ganin cewa a da ƙasar Nijar tana da jihohi guda takwas ne, a yanzu kuma an ayyana wasu jihohi guda 11 a matsayin jihohin ƙasar Nijar, wanda idan har an tabbatar da wannan takarda, ƙasar Nijar za ta mallaki jihohi guda 19 a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Akwai bayanan da ya kamata al'umma mu sani dangane da wannan sabon tsari da gwamnatin CNSP ta fitar a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar.
Amma kafin mu kawo muku sunayen waɗannan jihohi guda 19, ya kamata ku san cewa departement departement ma ba a bar su haka ba. An yi ƙari daga cikin departement departement ɗin da Jamhuriyar Nijar take da, wanda yawansu ya kai yanzu guda 82. Ya kamata ku san da cewa wannan sabon tsari da gwamnatin CNSP ta ɗauko tsari ne wanda zai tabbatar da cewa al'ummar ƙasar Nijar sun samu ci gaba a cikin wannan tsari. Za ku ji kuma cewa da jihohi da departement departement da kowace jiha take da a cikin wannan bidiyon namu na yau.
Ga dai jerin sunayen jihohi guda 19 wanda ake shirin ƙaddamarwa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan takarda, jiha ta farko ita ce jihar Adar, jiha ta biyu kuma ita ce jihar Arewa, jiha ta uku kuma ita ce jihar Azawak, jiha ta huɗu kuma ita ce jihar Abzin, jiha ta biyar kuma ita ce jihar Damagaram, jiha ta shidda kuma ita ce jihar Damargu, jiha ta bakwai kuma ita ce jihar Daura, jiha ta takwas kuma ita ce jihar Gobir,
Jiha ta tara kuma ita ce jihar Isa, jiha ta 10 kuma ita ce jihar Kawar, jiha ta 11 kuma ita ce jihar Katsina, jiha ta 12 kuma ita ce jihar Komadungu, jiha ta 13 kuma ita ce jihar Kurwai, jiha ta 14 kuma ita ce jihar Magakiya, jiha ta 15 kuma ita ce jihar Mangari, jiha ta 16 kuma ita ce jihar Niamey, jiha ta 17 kuma ita ce jihar Tazar, jiha ta 18 kuma ita ce jihar Tungana, jiha ta 19 kuma ita ce jihar Zinge. Waɗannan shine jerin jihohi guda 19 wanda ma'aikatar ministan cikin gida ta miƙa ga hukumomin Conseil Consultatif na cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, wanda za su yi duba a cikin wannan al'amarin, wanda a nan gaba ana sa ran za su sa hannu akan waɗannan jihohi guda 19.
Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikin jihohinmu na da guda takwas wanda ƙasar Nijar take da, a kowace jiha, jiha sabuwa guda nawa aka ƙara. Bari mu fara da jihar Agadez. Jihar Agadez tana daga cikin jihohi guda takwas wanda adda kwai a shekarun baya. A cikin jihar Agadez an ƙara jihohi guda biyu. Jihohi guda biyu wanda aka ƙara a cikin jihar Agadez su ne akwai jihar Abzin, akwai jihar Kawar. A cikin waɗannan jihohi guda uku wanda za mu iya cewa wanda suke yankin Agadez, jiha ta farko Agadez, sai jiha ta biyu Abzin, jiha ta uku Kawar. Departement departement wanda suke cikin waɗannan jihohi, akwai departement ta farko ita ce departement ɗin Ingal, akwai Ifiron, akwai Tchirozérine, akwai Ingal, akwai Aderbissinat, akwai Tabelot, akwai Bilma da Jado. Sai kuma manya-manyan garuruwa wanda su ne manya-manyan jihohi, waɗannan departement duka suna ƙarƙashinsu, su ne Agadez da Bilma, su ne manya-manyan jihohi guda biyu wanda dukkanin waɗannan departement ɗin suna ƙarƙashinsu.
Cikin jihohi na da guda takwas, jiha ta biyu wanda an ƙara mata jihohi guda biyu ita ma ita ce jihar Diffa kamar yadda kuke gani. Sabbin jihohin da aka ƙara a cikin jihar Diffa akwai jihar Mangari, akwai kuma jihar Komadungu. Waɗannan su ne sabbin jihohi da aka ƙara a cikin jihar Diffa. Departement waɗanda waɗannan garuruwa suke da, ko mu ce waɗannan jihohi suke da, akwai gari na farko wanda aka fi sani da Gudumariya. Akwai.
Akwai kuma Maine-Soroa, akwai Cintabaradan. Wa'innan su ne garuruwan département département wanda suke cikin département guda uku, jihohi guda uku wanda suke cikin jihar Diffa. Sannan kuma ƙarin département akwai Bosso, akwai N'Guigmi, akwai N'Gourti, akwai Gursura. Wa'innan jihohi, ko mu ce wa'innan département, su ma su ne département inda suke cikin wa'innan Difa, yankin Difa. Sai manya-manyan jihohi guda biyu wanda suke riƙe da wa'innan département ɗin su ne Maine-Soroa da Difa. Jiha ta gaba ita ce jihar Dosso, inda a cikin jihar Dosso ma an ƙara jihohi guda biyu. Sababbin jihohin da aka ƙara a cikin jihar Dosso shine jiha ta farko ita ce jihar Arewa, jiha ta biyu kuma ita ce jihar Zinki. Sai département département ɗin da take cikin waɗannan jihohi. Département ta farko akwai Dogon Dutse, akwai Loga, akwai Tsibiri, Cimbiri, akwai Dogon Ƙirya, sannan kuma akwai Boyayye, akwai Falmey, akwai Doso, akwai Gaya, akwai Sambare. Waɗannan su ne jihohi département département wanda suke cikin jihohi wanda aka ƙara a cikin jihohin.
Jiha ta gaba kuma a cikin jihohin da aka ƙara ma jihohi ita ce jihar Maraɗi. Jihar Maraɗi dai, duba da girmanta da al'ummar da ke cikin wannan jiha, an ƙara sabbin jihohi guda uku a cikin wannan jiha. Kamar yadda kuka sani, jihar Maraɗi ita ce babbar jiha. Akwai jihar da aka ƙara, jihar Katsina, sai kuma jihar Tazar, sai kuma jihar Gobir. Waɗannan su ne jihohi guda uku wanda aka ƙara a cikin jihar Maraɗi. Akwai département département, akwai Age, akwai Gazawa, akwai Madarunfa, akwai Tesawa, akwai Mayahi, akwai Iferouane, akwai Kanan Bakache, akwai Dakoro, akwai Barmo, akwai Gidan Rumji, akwai Tsibiri, akwai Kornaka. Waɗannan su ne département département wanda suke cikin jihar Maraɗi. Ma'ana dai idan ba ku gane ba, waɗannan su ne département. Kowacce jiha sabuwa da aka yi tana da département guda uku. Sai jiha ta gaba a cikin jihohin da aka ƙara musu jihohi ita ce jihar babban birnin Niamey. Jihar Niamey dai an ƙara jiha guda ne a cikin wannan yanki kuma sunanta Niamey. Wa'innan su ne za mu iya cewa jihar Niamey an ƙara wata jiha kuma Niamey. Département ita ce Kwalo da kuma Hamdallah. Wannan su ne babban birnin Niamey. Sai jiha ta ƙarshe a cikin jihohin da aka ƙara ma jihohi a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar ita ce jihar Tawa. Jihar Tawa, duba da yawanta da irin al'ummar da suke cikin wannan jiha, an ƙara mata jihohi guda uku. A cikin sabbin jihohin da aka ƙara akwai jiha mai suna Azawak, akwai Adar, akwai Mangiya. Cikin waɗannan jihohi kowace jiha tana da département ɗinta. Jihar Azawak tana da département Cintabaradan, Abalak, Tiliya da Tasara da kuma Ko. Ita kuma jihar Adar tana da Keta, Illela, Bagaruwa, Bambaya, Tamaske, Buza da Tawa. Sai kuma jihar Magi tana da Madawa, Malbaza, Birnin Konni da kuma Urno. Su ne waɗannan jihohi guda 11 wanda aka ƙara, kuma kowace jiha da département ɗinta a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a commentaire, kuma ku mana partagen wannan bidiyon ya shiga ko'ina a faɗin duniya domin al'umma su ga irin sabon tsarin da waɗannan hukumomi na gwamnatin CNSP suke kawowa domin kawo sauyi a cikin ƙasarmu.